Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na shida. Kaɗuwar da ta ga na yi ne ya fahimtar da ita cewar ba ni na yi mishi kwatancen ba. Ta sake wani murmushi alamar wai ba ta da damuwa. Kafin ta ce, ai yanzun nan ma daga police station muke, ya kai ni akan wai hukuma ta shiga tsakanina da ke, bayan haka kuma in wani abu ya faru da ke to ni zai tuhuma. Ni kam kallonta nake yi cikin kaɗuwa da mamakin abin da take gaya min ɗin. Sai ta sake kallo na cikin wani murmushin ta ce min, amma fa babu komai, son ki yake yi zai iya yin komai akan hakan. Ni ma son ki nake yi zan iya jurar komai kan hakan, saboda haka babu damuwa da kamar ma ina nufin cutar da ke ne, to da sai in ji tsoron kai ni wurin 'yan sanda da ya yi, suka yi min kashedi. To ba cutar ki nake nufin yi ba, ba shi kenan ba? Ta ciko hannunta da cakulet ta zuba min a gabana ta juya ta fita, ta bar ni ina bin ta da kallo. Babu ƙoƙarin da ban yi ba na in yi nesa da Lari, amma hakan ya ƙi yiwuwa saboda dalilai guda biyu. Farko dai ita kanta Larin ta ƙi yarda hakan ya yiwu, yanda duk na kai da kamewa daga gare ta bata yarda ta nuna ta gane ina canza mata. Dalili na biyu kuma, yaran da muke tare da su muka shaƙu, 'yan matan da ke rufa mata baya, irin su Jamila da Talatuwa waɗanda in muka haɗu wuri ɗaya, in ban da sakarci da shaƙiyanci iri-iri babu abin da muke yi. Rabuwa da Lari yana nufin rabuwa da su, rabuwa da su da Lari a lokaci ɗaya kuma ba abu ne mai sauƙi a wurina ba. Don haka sai na ƙudura wa kaina cewar ba zan sake barin makaranta in bi su wani wuri ba, irin su swimming pool ɗin da muke zuwa koyon wanka, wanda Larin ke kai mu. Sai mu je da sauri mu dawo kafin lokacin tashi ya yi. To na daina, ba kuma zan sake bin ta gidansu ba. Ai a gida kuwa, babana ya duƙufa wajen bani addu'o'in da zan riƙa yi safe da yamma don neman tsari daga sharrin dukkan abin halitta. Haka nan a mafi yawancin dararraki yana tashi na in yi alwala in yi sallah kamar yadda dama shi da su Inna da Yaya Buhari hakan ya zamo masu jiki. Muna cikin wannan lokaci ne kuma a gidanmu muka wayi gari babu babanmu, don zazzaɓi mai sauƙi na kwana 2 wanda bai hana shi shiga da fita ba, bai hana shi zuwa ya yi ayyukan da yakan yi na hidimar masallaci ba. Rashin lafiyar da bai ɗaga wa kowa hankali ba, saboda an saba ganin yana yin wanda ya fi shi, wai sai aka wayi gari aka ce babu shi. Abu kamar wasa sai ga shi ana jana'izar shi an kai shi kabari an dawo ana ta karɓar gaisuwa. Mutane suna ta zuwa suna ta'aziyya, suna kuma faɗin halayyar shi. Allah ya ji ƙan malam mai haƙuri, ya rasu, shekara da shekaru muna tare da shi, babu wanda ya taɓa ganin ɓacin ran shi. Abin da mutane suke ta faɗi a kan shi kenan. Maƙwabta suka yi ta kawo sadakar abinci gidanmu, tun daga dafaffe har zuwa ɗanye. Alhaji Sabon Kuɗi da kanshi ya shigo har cikin gidanmu ya yi wa innata ta'aziyya, ya kuma tambaya ko akwai wanda aka san yana bin Baba bashi a biya mishi, ta ce mishi babu. Da yawan mutane sun martaba babana bayan rasuwar shi ta hanyar faɗin alheri a kan shi da kuma yi wa iyalin shi alkhairi. Daga cikin ɗimbin jama'ar da suka zo gidanmu don ta'aziyya har da Lari da mahaifiyarta, suka yi zuwan farko suka yi ta'aziyya. Da ta sake dawowa ita kaɗai kuwa a ƙofar gida ya tare ta ya ce mata, ko jiya da kika shiga darajar tsohuwar da kika zo da ita kika ci, don ba zan iya hana ta shiga ba. An gama zaman karɓar gaisuwar har aka yi aka gama kuma abinci da na sha ba a rasa ba. Kowa ya zo zai ci ya sha ya ƙoshi. Bayan an watse daga zaman gaisuwa sai muka zama daga mu sai mu, sai ko Baba Rahina da Yaya Buhari ya roƙa ta zauna. Ba sai na tsaya faɗin Baba ya bar mu cikin tsananin kewa da damuwa ba, saboda kasancewar shi ɗin mutum ne mai haƙurin gaske, mutum ne wanda ba ka ganin fushin shi, ko mai kai cikin nasiha da kwanciyar hankali zai yi maka magana, ba cikin fushi da tashin hankali ba. Baba mutum ne mai sauƙin hali ga na ƙasa da shi, wanda yake tafiyar da komai a nasiha. Duka bai yin komai na sana'a, amma sau 10 in zai shigo gida za ka ji yana cewa ina Rahina, zo ga dabino ko zogale na zo miki da shi. In kuwa na yi laifin da ya yi dalilin da Yaya Buhari ya buge ni, to duk lokacin da na zauna kusa da shi zai min nasiha. Ki daina yin dalilin da Buhari yake bugun ki, don ki huta da irin horon da yake miki. Ba daɗin hakan nake ji ba, to amma ba zan shiga cikin lamarinku ba, saboda na sani shi ma a kan dole yake yi miki hakan, ba kya ji ne, ke kuma haka naki kunnen yake. Magana ta fatar baki ba ta gamsar da shi. Magana mai tsawo yakan yi min na nasiha da kalmomi masu faɗakarwa. Wani lokaci in yi ta kuka, wani lokacin kuma in yi shiru ina sauraron shi. A duk lokacin da ya kai ƙarshen zancen shi kuwa zai ƙara jaddada abin da ya saba faɗa ko faɗi kowane lokaci shi ne Buhari ubanki ne, ba wa ne kawai ba.
Shi ne madadina a wurinki a duk lokacin da ba na nan. Don haka ki girmama shi irin girmamawar da kika san za ki yi min, kin ji, ko ba ki ji ba? In ce mishi na ji Baba. Duk yanda na kai da faɗin sabona da Baba ko kewar shi da nake ciki a dalilin rasa shi, to kowa ya san ban kai Yaya Buhari ba, tunda shi kam komai nasu ɗaya ne, ra'ayinsu ɗaya, halinsu ɗaya, mu'amalarsu ɗaya, komai za su yi tare suke yi, hatta cin abinci. Akwai masallacin Juma'a kusa da wurin da Yaya Buhari yake aiki, amma bai tsayawa a wurin ya yi sallah sai ya hawo mashin ɗin haya ya dawo gida don su tafi sallar Juma'a tare da Baba. Haka nan da mu can ba zai wuce ya koma wurin aikin nashi ba, sai ya rako Baba gida ya ga zaman shi kafin ya fita ya tafi. Don haka in tsaya cewa yana cikin wani hali ma ɓata baki ne. Ran nan Baba ya cika sati 2 da rasuwa, da sassafe ina ɗakina bayan na idar da sallar asuba ina zaune. Ƙul huwallahu nake ta karantawa ina roƙon Allah ya kai ladar a cikin kabarin shi. Inna ce ta ce in rinƙa yi mishi hakan. Sai na jiyo muryar Baba Rahina tana ta yin faɗa, a zuciyata na ce, wannan fitinanniyar matar kuma da wa take yi? Allah dai ya sa ba Inna take wannan tashin hankalin ba. Na yi maza na fito don in gani, sai kawai na ga ashe da Yaya Buhari take yi. Ta tasa shi a gaba yana tsugunne, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Shi kuwa sai kuka yake yi. Duk da na ji tausayin shi amma kuma ban damu sosai ba. Cewa ne mai ya kare muku, dama kai ka zaunar da ita a gidan. Bayan na shigo ɗakina na kasa kunne don in ji abin da take gaya mishi. Sai na ji tana cewa, zuwan bawan Allah biyu tun daga ranar da aka yi bakwai da ya zo ya shigo gidan da muka sake gaisawa, sai ya ce mana dama ya yi niyyar cikin 'yan matan gidan shi da yake shirin yin bikinsa a satin nan, zai baka guda ɗaya. Bai faɗa ba ne don yana so sai malam ya je ɗaurin auren, sai kawai ya ji har dukan cikin masu auren, to ga wannan rashi ya zo ya gifta tsakani, don haka zai ɗaga bikin zuwa lokacin da za mu ɗan natsa tukunna. To kuma kawai don na gaya maka saboda mu daidaita ka ce mun kai ba za ka yi aure yanzu ba sai ka yi auren Rahina, kuma an ce yaushe ne auren nata, ka ce sai ta gama makaranta, zuwa baɗi in muna raye. Kana so a je a gaya wa mai gidanka ka ce ba ka son 'yar da ya baka ne? Ko kuwa za a ce mishi ne ya yi ta ajiye ta sai baɗin tunda ya matsu sai ya baka ita? A zuciyata na ce ikon Allah, mai gidan Yaya Buhari ne zai ba shi aure? Nan take na tuna ranar da Baba yake yi wa Yaya Buhari magana akan ya yi haƙuri ya ci gaba da zama da shi, kar ya ce zai yi fushi da abin da yake yi mishi, ya bar shi. Na tuna kalmar da Baba ya yi ta nanata wa Yaya Buharin na cewa mahaƙurci ai shi ne mawadaci wata rana. Nan take na ji zuciyata tana cewa ina ma dai Baba ya kai wannan ranar, ina ma dai ya kai ranar da ya tafi gidan Alhaji Sabi'u mai gidan Buhari don ɗaurin auren 'ya'yan shi, shi kuma ya ce mishi ya zauna ya karɓar wa Buharin shi guda ɗaya. Da wani irin farin ciki Baba zai yi. Kuka na kama yi, kuka kuwa mai yawan gaske na yi har sai da na gaji na yi shiru don na gaji da kukan. Jimawa can na fito don in gaida su Inna, ganin ƙofar Yaya Buhari a buɗe ya sa na san yana ciki. Ba ɗabi'ata ba ce shiga ɗakin shi don ba wani shiri sosai muke yi ba, amma a yau sai na shiga. Yana zaune a kan katifar shi ya haɗa kai da gwiwa, har lokacin bai daina kukan da yake yi ba. Ya ɗaga ido ya kalle ni hawaye suna zuba a idon shi. Cikin natsuwa ya ce min, Rahina, akwai damuwa ne? Na durƙusa a gefen katifar shi na ce mishi babu. Zuwa ne in roƙe ka ka karɓi auren da aka baka. Ya sake kallo na na wani lokaci kafin ya buɗe baki ya ce min, nauyi ne zai sake hawa kaina. Da kamar Baba yana raye to da zan yi farin ciki, don ina son halayyar yarinyar da aka ce za a bani. Raihana ce, yarinya ce mai natsuwa da kunya. Ga shi kuma ya ce, ya yi shiru ne bai furta ba don ya faranta wa Baba rai da abin da bai zata ba, to babu shi. Ga ni ni kuma na zama ni ne babba a gidanmu. Ba zan karɓi aure a halin da nake ciki in zo in shiga cikin wani halin da zan ƙara shiga wani matsayi ba. Na sake rage murya na ce mishi, ka karɓa Yaya Buhari, kar ka ƙi. Ga shi ma Baba Rahina ta yi maka magana, Inna ma na san za ta so ka yi auren. Ya gyara zama ya kalle ni ya ce, ni ma in zauna da kyau mu yi magana. Na gyara na zauna, sannan ya kalle ni ya ce min, gaskiya Rahina saboda ke nake so in ƙi karɓar auren, saboda ba kya jin magana ta, na yi na yi da ke ki fita hanyar wannan matar kin ƙi. Wai wannan rasuwar da aka yi ma sai na ganta ta zo, duk abin da na yi mata a kanki ba ta fita hanyar ki ba, kuma kin manne da ita. To in kuma na karɓi aure ai kin ga wani nauyi ya ƙarin min, ni kuma ta zamo mai hali irin naki, kin ga matsala sai ta ƙaru min. Na dai yi shiru, jimawa can sai na sake ce mishi, Yaya Buhari, ka yi haƙuri ka karɓi auren. Ya ce min to shi kenan, zan yi tunani. Wurin Malam Musa abokin babanmu Amini can Baba Rahina ta je ta yi mishi magana kan zancen auren na Yaya Buhari. Shi kuwa cikin hanzari ya haɗa wasu dattawan suka tafi suka yi wa Alhaji Sabi'u godiya kan alheri nashi. Shi kuwa ya yi musu bayanin cewar duk abin da ya yi wa Buhari bai yi komai ba, don shi ɗin ɗan halal ne. Don haka akwai gida ma da ya tanadar mishi don su zauna a ciki. Da murna suka dawo suka yi bayani, sai dai shi kam ya mata dai kam zai karɓa, amma gida bai da buƙata, tunda shi ma yana da wanda uban shi ya bar mishi. Inna ta ce a wannan tsukakken gidan za ka ajiye musu 'yar? Ya ce Inna ai ni suka ba ba gida ba, in dai da gaske ake yi ai duk inda nake ba za ta kasa zama a wurin ba. A kan dole aka tilasta Yaya Buhari kama haya, tunda ya ce ba zai zauna a wanda aka ba shi ba, saboda sanin da aka yi gidanmu babu wasu wadatattun ɗakuna. Nan da nan kuma aka shiga hidimar shirin biki. Ba ƙaramin ƙoƙari Baba Rahina ta yi ba, ita ce ta jagoranci haɗa kayan aure, akwatuna uku aka saya. Ina tunani cikin zuciyata ko me za su zuba a ciki haka oho. Abin mamaki sai ga shi har ana cewa a rage zannuwan a ajiye don kamar yanzu ne za a ce ga haihuwa ta zo. Inna ta yi murmushi ta ce ai kuwa arziki ya samu kenan. In dai don haihuwa ce to a zuba mata kayanta duka. In Allah ya yarda auren ya zo da buɗi haka haihuwar ma za ta zo. Komai na hidimar biki rigijillo aka yi shi, komai a wadace, komai kuma gwanin sha'awa. Abu guda ɗaya da ya rage bikin a wurin shi ne, ba a yi casu ba, saboda babu lancin babu abin da aka yi. Babu komai daga walima sai walima, ita ma a gidansu suka yi. Mu a wajenmu Yaya Buhari ya ce walimar maza ya sani ba ta mata ba, don haka ita zai yi. An gama biki amarya da ango sun tare a sabon gidansu, mu kuma muna namu gidan. Amma kullum sai Yaya Buhari ya zo gidanmu da safe da kuma yamma, sai ya yi sallar isha'i a masallaci sai ya wuce ya tafi gida. Abin dai gwanin sha'awa. Ga amaryar Yaya Buhari mai kyau ga ta ustaziya, ko a cikin gida za ka same ta yafe da gyale, ta rufe jikinta. In kuwa za a fita to hijabinta har ƙasa. Ga ta gwanar iya girki ga ta mai natsuwa. Ga gidanta shaƙe da kayan alatu iri daban-daban. Kicin ɗinta kuwa wata duniya ce a ciki. Kullum akan je gidan in na taso daga makaranta, dare in dawo gida. Shi kam Yaya Buhari ma da so ya yi mu tare tare a gidan nashi. Inna ta ce a'a, ai kaɗaici zai yi mata yawa. Don haka ya haƙura ya bar ni sai dai kullum in ya zo gidan da safe, in zai tafi zai gaya min cewar in kin taso daga makaranta sai ki biyo ta wurin Raihana, ki yi mata hira. In ce mishi to, ita kuma ina shigowa za ta sa hannu biyu ta karɓi komai, za ta yi ta kira na mu yi hira. Mu yini tare cikin fara'a da mutunta juna. Tamkar dai Yaya Buharin ya yi mata magana a kaina. Ga shi kuma ba wani girma na ta yi sosai ba, don ni ma a wannan lokacin budurwa ce sosai, don shekaruna 17 ne cif. Kwana 7 cif da gama bikin nasa, sai ga Yaya Buhari ya zo gida da daddare.